Bayyanar wasu hotunan jaruma Sadiya Kabala a gurin auren jaruma Halima Atete waɗanda suka bayyana tsiraicin jikinta ya yi matuƙar jawo mata cece-kuce a wurin masoyanta da kuma mutane na ilahirin duniya gabaki ɗaya. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun tofa albarkacin bakinsu a kan waɗannan hotunan da ta bayyana. A yanzu haka mai sauraro, ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon domin za ka ji wannan cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan, da Allah mai sauraro, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaran mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka, sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. To fa, jarumar Kannywood Sadiya Kabala ta yi matuƙar jawo wa kanta cece-kuce ko kuma mu ce zagi a kafofin sada zumunta, kamar yadda ta bayyana wasu hotunanta waɗanda mutane da yawa sun faɗi aibin hotunan. Haka zalika mutane da yawa sun tofa albarkacin bakinsu a kan wannan hoton. Babu shakka mai sauraro, ka san cewa mafiya akasarin mutane suna duba post ɗin jaruman Kannywood, domin kuwa suna yin abu wanda bai dace ba, za su fito su ringa bayyanawa a duniya gabaki ɗaya, musamman ma idan suka yi abin da bai dace ba, za su je ƙasan comment ɗinsu su yi ta zagin su, wasu kuma suna gaya musu maganar banza. Ɗaiɗai ne za ka ji suna musu nasiha a ƙasan comment ɗin suna cewa Allah ya shirya su, wasu kuma sai dai su yi musu wasu kalamai waɗanda ba su dace ba, wasu ma har da sharri suke musu a ƙasan comment ɗin wanda ba su da tabbacin abin da suke faɗa da bakinsu. A yanzu haka dai wannan hoton watakwam na Sadiya, jarumar masana'antar Kannywood, wanda ta ɗauka a wajen bikin jaruma Halima Atete, ya yi matuƙar jawo mata cece-kuce, domin kuwa a yanzu haka wasu daga cikin masoyanta suna faɗin cewa bai kamata ta saki wannan hotunan ba, domin kuwa ta yi abin da bai dace ba a cikin hoton. Mutane da yawa sun faɗi cewa kamata ya a ce tun da gyale a hannunta ta rufe jikinta, domin kuwa bai kamata ta bayyana waɗannan hotunan ba, domin sun bayyana tsiraicin jikinta, kuma hakan bai kamata ba. A yanzu haka mutane da yawa sun tofa albarkacin bakinsu a kan wannan hoton da Sadiya Kabala ta wallafa, inda a yanzu haka wasu da yawa kuma suna fatan alkhairi na cewa ta yi kyau sosai matuƙa, wasu kuma ba su faɗi aibin hoton ba, suna cewa babu abin da hoton ya yi, ta yi kyau, babu wata matsala a cikin wannan hoton. A yanzu haka mai sauraro, ka san cewa mafiya akasarin jaruman Kannywood suna yin abin da zai jawo musu cece-kuce, kuma sun san cewa idan suka yi, kafofin sada zumunta za su ɗauka su ringa watsawa, kuma su ma hakan sun san cewa idan ba su yi abin da bai dace ba, babu wanda zai watsa, sai dai kuma idan suka yi abin da bai dace ba, mutane da yawa za su bayyana. A yanzu haka mai sauraro, ka san cewa mutane da yawa dama suna zagin jaruman Kannywood, suna cewa 'yan iska ne, wasu kuma suna tofa albarkacin bakinsu akan wasu abubuwan waɗanda ba su kamata ba. A yanzu haka dai muna fatan Allah ya shiryi waɗanda suke aikata abin da bai dace ba, ya kuma ganar da su gaskiya, amin summa amin. Babu shakka a yanzu haka wasu daga cikin masoyan Sadiya Kabala suna ba ta shawara, suna cewa tunda ta sa mayafi, kamata ya ta rufe jikinta, ba ta saki mayafin ba tamkar babu shi a jikinta, inda a yanzu haka masoyanta na ƙwarai shine suke tofa mata wannan albarkacin bakin, domin kuwa wannan shawara ce suke bata wacce ya kamata ta ɗauka, ba ma ita kaɗai ba, duk wata wacce jarumar Kannywood wacce take yin irin abubuwan nan, ya kamata su ringa rufe jikinsu, suna suturta jikinsu, domin kuwa duk inda suka wallafa hotunan nan dole sai an samu wanda zai zage su, wasu kuma za su yabe su. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like.
Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.